Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi ce, ranar Alhamis 20 daidai ga wata na 11 na Musulunci, Zulqa'ada, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 7 ga wata na 10, 7 ga wata na 5, Mai, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo nawa ya ƙumshi bayani akan abubuwa guda biyu da nake da buƙatar mu talakawa mu ji tsoron Allah mu gyara a cikin waɗannan al'amurra. Abu na farko, za mu yi bayani akan essence. Essence, mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani, Allah ya saka masa da alkhairi, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Sun kafa tarihin da babu wani wanda ya kafa shi a Nijar. Tun da aka fara sai da mai a ƙasar Nijar ba a taɓa shan shi ba dala 100. Talaka suka yi ƙorafi. Mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani ya saurari ƙorafin talakawa saboda sun zo ne don talakawa, sun zo ne don gyara. Suka mai da essence kowane lita ɗaya dala 100 ba tamma ɗai a kowace station ta Nijar. Lokacin da aka yi wannan, muna jin abin da karnan farauta 'yan siyasa suke cewa abin da ƙarya na, wata biyu na za a yi shi kenan. Yau shekara nawa ana shan litir ke essence ƙasa ga dala 100? 99 kenan. Abin nan 100 ba tamma ɗaya. Babu abin da za mu yi musu illa addu'a. To, menene lalanci namu talakawa? Menene baƙin cikin mu mu talakawa? Menene jin haushin ƴan uwanmu talakawa da ba za mu so mu sauƙaƙa musu ba yanda gwamnati ta sauƙaƙa mana? Yau mutanen Konni sun kawo mana ƙorafi. Sun ce malam ya kamata a yi kira da babban murya hukuma ta jiya. Ina bayani akan Konni da Maraɗi, billahi allazi la ilaha illa huwa, wa'annan garuruka duka mutanen da ke cikin garin sun kire ni su yi min bayani. Konni matsalar da ake fuskanta suka ce a station, zaka zo station kana neman essence da motarka, sai a ce ma babu essence. Wa suke sayar ma essence? ‘Yan gari suka ce masu bidanni suke saida ma essence da dare. Su ko masu bidanni su zo su saida ma mutane kenan. In kan nemi essence ga station an ka ce ma babu, dole ka koma ga titi ka sha shi 140, 150. Wannan zalunci na. Kuma wallahi abin da suka tabbatar shine cewa su masu bidannin nan duk an cika musu 25 litres sai sun ba da jika guda ga yaran masu station. Wannan ita ce magana ta gaskiya, mu babu ruwanmu da wani kewaye kewaye. In za ku gyara, ku gyara, ku ji tsoron Allah. Wallahi Allah yana ganin kowa. Kuma ba za a taɓa yin arziki ba da cin amana talaka da cutar da bayan Allah da mace bayan Allah. Wannan ba hayya ce ba kakkama da kake ganin za ka samu arziki. Gwamnati ta sauƙaƙa ma mutane, amma kai ka bi hanyoyin da za ka kawo tsanani a cikin al'umma. Wanda tsananin na iya yawa kuma koke-koke za su koma na ga gwamnati har yanzu. Wanda in ko kai ya koma ga gwamnati, ita gwamnati zalunta tana an kai ta riga ta yi sauƙi, ku talakawan ku ne kuka ƙi raida ku sauƙaƙa ma rayuwarku. Muna faɗa muku, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayi waɗanda ke tahiya ƙasa, Allah ke jin tausayin ku. Duk wanda bai jin tausayin bayan Allah, Allah ba zai taɓa jin tausayin ka ba. Wallahi za ka shiga cikin wata matsala ka ce Allah, Allah ya ce mun kiya. Saboda kai ma babu tausayi a cikin zuciyarka.
Saboda haka wannan problem mutanen Konni suna kuka a kan shi. Kenan jagorori, hukumar Konni ta tahi tsaye. Nan ga garin Tawa, alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu, ya daɗe ɗaukan mataki, ba za a saida ma mai bido mai ba. Da haka Tawa babu mai bidon da zaka zuwa station a saida ma mai. Alhamdulillah, wannan doka ta yi. To kuma Konni ku tahi tsaye, duk wanda ya tahi da bido an ka zubo mai mai, mai station kita a kama shi a hukunta shi. A kama shi a hukunta shi, a saida ma bayan Allah mai. In ka zo da moto ko da mota, a saida maka mai. Amma a ciccika ma masu bidanni su zo su aza suna kasuwanci suna mace bayan Allah, wallahi hukumar Konni ta tahi tsaye. Su ma mutanen Maraɗi sun kawo kuka, sun ce hukuma ta shiga a cikin al'amurra. Wai shin babu dokar prix na a Nijar? 150 suke shan shi ba station ba. Kai yanzu kai da kace kana neman sauƙi ga gwamnati, kai da kace ana tsananta maka, kai ka kire da ka sauƙaƙa ma ɗan uwanka, ka zo station ka siyo mai 100 ba tamma ɗaya, ka kire da ka saida ma ɗan uwanka 110, 100 da dala 10, ka ci dala 10 ga dukkan dala 100, ka kire da. To ya zaka hito kana baɓatu ka ce sauƙi na ka biɗa? Wallahi ƙarya kai, ba sauƙi ka biɗa ba, sauƙi dai ka biɗan ma kanka. Dai in sauƙi kaka biɗa ma talakawa, to ai akwai abubuwa da yawa waɗanda gwamnati ta yi sauƙi kun ƙi sauƙaƙa mu bayan Allah. Gas kin ga yanzu ɓoye shi suka yi cikin gida. In ka zo an ka gane ka da kamar ƙwarai, in ka ce gas sai a ce ma babu gas. Saboda mi? Saboda in an ka saida maka shi jika 2 ko jika 3 kenan da kai ƙorafi, tunda watakila ka san doka kuma ka san inda ake. Sai sun ga wanda ba su ga alamun kwata-kwata yana da tsarin ƙwarai ba, sai a ce mai akwai gas nawa, jika 2 ko jika 3. Bancin gwamnati ta ce 6 kilo a saida ma bayan Allah 300 da dala 60, ka bi dala 30. 12 kilo a saida shi ainihin wato 750 ko ina ganin hakan gana, a bi dala 50. To yanzu 12 kilo har jika 8 mun ji ana saida shi wani wuri. Saboda girma Allah, kai da ka yi wannan, yaushe na za ka taɓa ce ma mutane kana son sauƙi? Sai a yi ta kuwa sauƙi sauƙi, kuma sauƙin ma ko ya samu talaka bai ganin shi, ku na ga cin sauƙin ku. Ba a taɓa gwamnati ta sauƙaƙa daidai da yau gwamnati cewa ta yi 'yan kasuwa su su ɗauko kayayyakin masarufi kyauta, ba za ta yi musu duwan ba. Na rantse da girma Allah, a gwada ya ana so, babu wani abu wanda ka sani wanda zai rage kuɗi daga cikin abin da ka sayi wallahi. Da haka wannan sauƙi da suka biɗa kan suna suka biɗa maka shi, ba talakawa na ba. Saboda in talakawa na, ga abubuwa na waɗanda gwamnati ta yi ma talakawa sauƙi kuma ta ba ku riba. Amma kun ƙi da ku tsaya bisa ga ribar da gwamnati ta ba ku da a sauƙaƙa ma talaka, sai kun tsananta ma talaka. To mutanen Konni ku tahi tsaye, hukuma ta Konni ku saurara da kunne na basira, kun ji wa irin badakalar da aka yi cikin garin Konni. Ku sa bincike, wallahi an tabbatar ƙarhe 2, ƙarhe 1 na dare aka cika bidannin nai. Da safe in ka zo da mota a ce maka babu mai, sai ka tafi wurin masu teburuka ka sha shi 150. Wannan kaga zalunci na. Mu ba mu hana a saida bisa ga titi ba, amma to menene zai sai yawon mutum shi zo station a ce mai babu mai kuma akwai mai? Wai saboda in an ka zo duk litir 25 in sun ka cika ma wa'ance ne jika guda aka ba su. Kaga wannan zalunci ne. Wannan shine kwanan baya an kai a garin Tawa, sai da gwamnan jihar garin Tawa ya tahi tsaye jajirce, wallahi an ka kawo da wata barna. Haka aka yi cikin garin Tawa. Sai mutum shi zo a zuba mai litir 300, shi ɗauki wani abu shi ba yaran masu station. Sai da an ka tahi tsaye an ka yaƙi wannan abu, sa'an al'umma sun ka samu sauƙi. Da haka mutanen garin Konni, hukumar Konni, ku shiga a cikin al'amari. Haƙƙina akan ku wanda Allah ya ɗora muku na bayan Allah talakawa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanin ku makiyaya kuke kuma Allah zai tambaye ku akan kiyon da aka ba ku. Na biyu, akan siminti. Muna kira ga wannan gwamnati mai albarka a ƙara watsa jami'ai a yi bincike game da siminti. Bayan Allah ga ruwa nan tafi kuma suna son gine-gine. Siminti yanzu nan cikin garin Tawa, kowa ya sa abin da gwamnati ta ce a saida shi nan garin Tawa ton guda jika 54. Kuma jika ga 54 an yi kasafi tun daga inda za a ɗauko shi ba da gishiri har zakkuwa cikin garin Tawa, sai ka ci riba kusa ina ganin jika 3 kaka hita da su kowane tan, ko jika 4 ma ni da mun kai lissahi kowane tan.
Amma yanzu sai ka zo sayan siminti ba a saida maka shi, yayi maka sauƙi jika 62, yayi maka sauƙi jika 64, har jika 65 ana saida shi a nan cikin garin Tawa. Da haka hukuma ta tashi tsaye ta shiga cikin lamarin. Wallahi ana zalunta talakawa. Ana tsananta ma talakawa. Kenan ta sa CID a watsa a bincika kamar yadda an ka fara daga farko. Duk wanda an ka zo an ka iske shi yana saida shi bisa ga firin da gwamnati bata ce a saida ba, kawai a hukunta shi. Bai son zaman lahiya. Wannan shine tsari. Duk wanda aka zo aka kan mashi bisa firin da gwamnati da ya tabbada, kai baka saidawa haka nan, kawai a hukunta shi. Wannan shine gaskiyar magana. Na uku, tun daga can wurin da aka ɗauko shi akwai problem. Shi siminti wanda ya kamata shi ma a wannan wuri tun kwanan baya na ya bidiyo, gwamnati ta sa jami'ai a yi bincike. Tun daga can ba a samo shi. Saboda mi? Saboda gwamnati ta yi ma talakawa sauƙin shi, kuma ba a so sauƙin nan shi samu ga talakawa. A sa bincike. Duk abin da an kai bayani a sa bincike, an kai rahoto aka ga lalle haka nan na, sai a hukunta wanda ya yi. Wannan mu shine, mu ba mu ce duk bayanin da mun kai ba a zo a kame mutum a ce a sa bincike. A sa bincike a gani. A yi rahoto, a yi bincike, a iza CID cikin farin kaya su zo su tantance. To wallahi wannan shine bayanunukan da muke ɗauke da su. Wallahi bayan Allah ku ji tsoron Allah. Tsanani babu abin da yake kawo wa illa wato ganin kamar kana tara arziki, amma wallahi ba taruwa shi kai ba. Da kuma mutane su san da haka. Ba ka taɓa tsananta ma talakawa Allah shi rangwamta maka. Abin nan dai gashi dai a ilmance shiki. In ka sawo shi kaza ka saida kaza ka ci riba, to dan mi ba za ka hankuri akan yan ribar dan da za ka samu ba wadda gwamnati ta ɗora maka? Kai dole sai ka yi kari gigi ka mace talaka. Ya abu ya tsaya ce, a to ai gwamnati tanta ku da kuka goya mata baya. Kuma kai na azzalumi, kai na ga mace talakawa. Da ita gwamnati ta sauƙaƙa. Radda muke mu yi gine-gine duniya, ko da wannan gwamnati ta zaka ba mu taɓa sayan tonkin sima ba jika 54. Jika 80 da goma goma muka sayan shi ton guda. Kowa ya sani nan cikin garin Tawa. Jika 80 da goma. Duk wanda ya yi gina nan da shekara 5 baya, billahi allazi la ilaha illa huwa haka shi ka saye shi. Ta, ya yi maka sauƙi jika 80. To kana fara ce mana wannan gwamnati ba ta son talakawa. Kana fara ce mana wannan gwamnati ba ta rangwamta ma talakawa. Bancin abin da aka saida muku jika 80 da goma, jika 80, ta maido shi ta ce a saida muku jika 54. Kuma jika ga 54 da an ka ce a saida, shi wanda ya saida muku ya ci riba. Babu abin da gwamnati take yi wanda ba da ilimi ba. In Zandar na, an hidda kuɗin kasafi yadda za shi zuwa Zandar, kai wanda ka kai shi ka ci riba. In Yamai ne, an hidda kasafi wanda in ka zo Yamai ga yadda za ka saida shi don ka ci riba. In Agadez na, an hidda yadda za ka ci riba. Babu wani cikin Nijar wanda zai ce muku ya ɗauki sima daga Bada Gishiri ya zo garinsu ya saida shi bai ci riba. Ƙarya na. Wallahi gwamnati sai da ta yi kasafi ta tabbatar da ba za a mace ka ba sai ka ci riba. Da haka in ka ga ƙari to ƴan uwanku talakawan nan ƴan kasuwa suna ga zaluntar ku. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka mu abin da muke kira kowa ya zama na ƙwarai. Gyara ho ba zai taɓa yi ba, kai kanka talaka sai ka zama na ƙwarai. Kan mu zama kullum kukan da za a yi a ta azama gwamnati, gwamnati kaza, gwamnati kaza, kuma gwamnati in ma ta yi sauƙin ta saurara, wallahi baka taɓa ganin wannan sauƙi a cikin talaka. Wannan magana na faɗe ta. Da yau gwamnati za ta ba da dama ta ce duk 'yan kasuwa su ta siyo komandi, ba ta son komi nasu na duwan, an yahe musu shigo cikin ƙasa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka yi kafara ba. Duk abin da ka sani wanda aka saida wa'annan kayan sun zaka, za ka sai shi wanda shike. Ba za su taɓa ragewa ba, saboda su kullum gurin su su ci riba su tara kuɗi. Wannan shine gaskiyar magana. Da haka in kuna gyara, ku gyara, ku tausaya ma 'yan uwanku talakawa. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka. Allah ka taimaki jami'an tsaron mu FDS, Allah ka ci gaba da ba su nasara, Allah ka ci gaba da taimakon su akan makiya. Waɗanda suka rasa rayuka daga cikin su, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu zunuban su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.